Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yanzu dai muna cikin littafin So Bayan Rai wanda Shafi'u Dauda Giwa ya wallafa. A baya in ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muka ji an Malam Kalla abokin kakan Amir ya ba wa Amir auren Sadiya bisa sadaki 4,000. Har muka ji matan gidan yadda suke shiwa suna ma Amir murna, shi kuma ya fito yana al'ajabin abin. Sannan da ya ji tabbas da gaske ne kuma ya tattara kayansa zai tafi. Har muka ji cewa kakan shi ya shigo yake tambayar shi ba zai bari ba sai wani lokaci ya je ya sanar da abokansa tun yanzu zai je. Har muka ji irin rashin kunya da irin tambayoyin da Amir yake yi wa kakansa. Har yake cewa ban taɓa ganin yarinyar nan ba, babu soyayya a tsakaninmu kuma bata a cikin jerin matan da zan iya zama da su a rayuwata. Haka ake yin aure? A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Matan da ke cikin gidan suka tsaya cirko-cirko, suka daina shewa da guda, suka ɗora hannuwa a ka suna kallon yadda Amir yake faɗa mai unguwa magana cikin faɗa, abinda ba su taɓa ganin wani yaro ya yi ma babba ba a tarihin gidan. Amir ya ci gaba da cewa idan za ku yi irin wannan al'adun naku na ƙauye, ai ya kamata ku san da wa za ku yi. Ku yi la'akari da rayuwata mana. A jami'a nake karatu tare da turawa 'yan wasu ƙasashen. Na yi kama da wanda zai auri wata 'yar ƙauye jahila wacce bata san komai ba. Wannan ai wulaƙanci ne kawai. Kun ɓata wa mutum rakod ɗin rayuwa, haka ake yin aure? Idan ma auren nake so irin wannan auren zan yi. Wasu ƙannen mahaifin Amir suka taso wa Amir a fusace suna zagin sa da suka zo suka iske maganar da yake faɗa wa tsohonsu. Ɗaya daga cikinsu ya ɗauko ice ya tasar wa Amir yana cewa kai don ubanka wannan ba shi ya haifi ubanka ba da kake faɗa mashi irin waɗannan baƙaƙen maganganu, ko an faɗa maka zaman birni hauka ne. Mai unguwa ya tsayar da 'ya'yan shi ya ce da su kada wanda ya taɓa shi, ku rabu da shi, ni na yi masa laifi ba ku ba, kuma ni yake faɗa mawa ba ku ba, ba ruwanku da shi, kada wanda ya taɓa shi. Amir ya ce da mai unguwa zan koma makaranta, dama hutu ne ya kawo ni ba zama na zo yi ba, kuma har abada ba za ku sake gani na a nan garin ba. In dai irin wannan relation ɗin naku haka yake to ba ni ba ku har abada. Amir ya sa kai ya fice waje a fusace ɗauke da jakar shi. Wasu daga cikin zuriyar mai unguwa Mutawakkilu suka fashe da kuka ganin yadda Amir ya wulaƙanta musu babban mai gidansu a gabansu. Mai unguwa ya ji wani abu ya taso mashi a wuya, ya tsaya a maƙogwaron shi ya dafa ƙirji. Ya nufi ɗakin shi cikin sauri, yayan shi suka bi shi a baya domin kuwa sun san cewa ciwon zuciyar shi ne ya tashi. Da shigar shi ya faɗi ƙasa, juwa tana ɗibar shi. Mai unguwa bai damu ba da wannan zafin ciwon da ya taso mashi, domin kuwa a yadda Malam Kalla ya bashi wannan amana ya mutunta shi, ya fifita shi akan ƴan uwan shi da ke rigima, ya ba jikan shi auren Sadiya, bai damu ba da baƙin ciki ya kashe shi, ko ba komai ba zai ƙara rayuwar shi cikin kunyar abin da Amir ya yi mashi ba. Da wani ido zai sake kallon mahaifin Sadiya idan suka samu labarin Amir ya ce baya son ‘yarsu ya gudu ya barta, ko ganin juna ba su taɓa yi ba. Babu shakka Amir ya wulaƙanta su. Ba a daɗe ba a yin wannan kace na ce tsakanin Amir da mai unguwa Mutawakkilu, nan da nan labari ya kai kunnen mutanen ƙauyen Turunkawa. Wasu da suka samu labari sun yi murna, domin kuwa ba su ga dalilin da zai sa a ce duk samarin da ke son Sadiya a wannan ƙauye an tsallake su baki ɗaya ba, su an je an ba da ita a gidan rijiya, kuma ba ɗan gari aka ba ita ba, baƙo ne, wani yaro ɗan makaranta da ya zo zai huta ya koma. Wannan labari ya ɓata wa iyayen Sadiya rai ba ma kamar Hajiya Uwani, wacce ta zo daga Zaria saboda ta san cewar rashin sani ne yasa Amir ɗin da aka ba Sadiya ce baya son ta don bai ganta ba ne. Babu shakka wannan Amir ya wulaƙanta Sadiya duk da matsayinta da kuma darajarta. Nan da nan iyayenta maza da mata suka haɗu a ɗaki ɗaya domin su tattauna akan wannan matsala, su nemo mafita. Buba ƙanin Malam Kallashi ya fara magana cikin fushi yana cewa da ɗan uwan shi, ko me ya faru kai ka jawo mana shi Malam Kalla, yanzu ina amfanin a ce duk ƴaƴanmu da ke a garin nan ka hana kowa auren Sadiya ka kai ta daji, ba dangin iya ba na baba, tun ba a je ko ina ba ga yadda abu ya kasance.
Ina amfanin irin wannan? Me zai hana a yi mana dariya a garin nan? Malam Kalla ya ce, to ni dai wannan aure na danƙa shi ne a hannun amini na Malam Mutawakilu, kuma na ce na bashi amana ya zaɓo yaron da ya ga ya dace a cikin 'ya'yan shi ko jikokin shi. Mu bashi wannan aure. Kuma duk wannan magana da ake yi ba shi ne ya zo ya same ni ya ce babu a bashi wannan aure ba. Saboda haka ko Amir yana son Sadiya ko baya son ta, bai kamata mu ɗauki wani mataki ba tukunna. Sai in Malam Mutawakkil ya zo ya ce sun haƙura a basu wani, ita ta yi musu sannan yadda za mu yi daga nan. Hajiya Uwani ta sa baki ta ce da su, ni a ganina tun da haka wannan al'amari ya kasance kawai mu bari yarinyar nan mu koma Zaria ta ci gaba da karatunta, tunda kun ga zamanta a nan tonon asiri ne a gare mu, tun yanzu kuna jin maganar da mutane ke faɗi mana a garin nan. Haira wacce bata ce komai ba ta sa baki ta ce, to yaya lamarin aurenta kenan idan kuka koma can? Hajiya Uwani ta ce, to ni fa ban da dalilin da zai kuma a matsa akan wannan magana ta aurenta ba a halin yanzu, tunda haka abin ya kasance mu duka mu yi haƙuri mu bata lokaci yanzu ta zaɓi saurayin da take so da kanta, domin ita ma hankalinta ya kwanta. Ba sai ya zama lallai dole a nan ba, ko a can Zaria ta samu saurayin da take so, shikenan sai su zo a yi maganar aure. Ni na gaji da irin wannan aure da kuke yi wa yaran nan na sadaka. A bar Sadiya kawai yanzu ta samu wanda take so, a haƙura da zancen wannan yaro da ya ce baya son ta ya gudu. Ku bar mu mu koma mu ci gaba da zama tare, idan hankalin kowa ya kwanta sai mu san me ya kamata mu yi kuma a nan gaba. Malam Kalla ya ce, wannan shawara ta Hajiya ita za mu bi kawai, gobe ku shirya ta bi ki ku koma, duk abin da za a yi kenan sai a yi idan tana can, amma idan muna ganin ta a nan hankalinmu ba za su kwanta ba. Da wannan suka daddale nasu ɓangaren, to amma a ɓangaren Sadiya kwana ta yi tana kuka saboda tsananin baƙin ciki. Me yasa wannan saurayi Amir ya wulaƙanta ni? Sadiya ta riƙa tambayar kanta. Me yasa ya gudu ya bar ni tun kafin ya zo in gan shi? Sadiya tana cikin wannan damuwa domin kuwa ita ce amaryar da ba taɓa ganin mijinta har kuma gashi za a ɗauke ta a mayar da ita wani garin. Ita ce amaryar da ta riƙe wa mijinta alƙawarin ba tare da ta taɓa ganin shi ba, kuma ta ji tana son shi tun kafin ta san sunan shi, amma kuma gashi ya gudu ya bar ta saboda tsananin ƙiyayya har an ɗaura mata aure, har kuma na raba ba ta san wane ne mijin ba, gashi an rabu. Sadiya ta ji tsoro ya kama ta domin kuwa ta san cewar Amir ya tsani ta baya son ta. Bata san inda yake ba a halin yanzu, amma kuma koma a ina yake ta san cewar yana can yana jin haushinta. Da Hajiya Uwa ta ga Sadiya tana kuka sai ta lallashe ta, ta dafa mata kai ta ce da ita, ki yi haƙuri Sadiya, kin cika 'yar halak, kin bi umarnin iyayenki kuma kin kare musu mutuncinsu. In Allah ya so ya yarda wannan ladabin da kika yi musu ba zai taɓa tashi a banza ba. Za ki ga sakamako mai kyau tun a duniya, kuma har abada ba za ki taɓa yin da na sani ba. Shi kuma wannan yaro da ya guje ki idan ma ya yi haka ne don ya tozarta ki, to ki sani ba zai taɓa yin nasara ba har abada. Idan har Allah bai tozarta bawan shi ba, to mutum bai isa ya yi tasiri a kan shi ba. Kada ki damu. Da wannan nasiha Sadiya ta share hawayenta ta mance da komai. Washe gari suka haɗa kayansu suka koma Zaria. Da zuwan Hajiya Uwani ta yi wa mijinta waya ta sanar da shi abin da yake faruwa. A ranar ya baro Kaduna ya dawo gida ya kwashi takardun Sadiya shiga jami'ar Ahmadu Bello domin neman mata karatun difloma da ake kan ɗaukar sababbin ɗalibai waɗanda ke yin ƙananan kwasa-kwasai na shekara 2. Da yake yana da uwa a gindin murhu, a cikin sati 3 a jerin sunayen farko sunan Sadiya ya fito a cikin ɗaliban da aka ba difloma a shari'a. Sadiya ta zama ɗaliba ita ma a jami'ar Ahmadu Bello, ta matso kusa da Amir ba ta sani ba. Sai da Amir ya dawo makaranta da sati 2 bayan komai ya kwaranye, sannan ya sanar da abokan shi abin da ya faru da shi a lokacin da ya je ƙauyensu. Mustapha da Haidar suka fara tuntsura mashi dariya suna tafa hannuwa. Amir ya soya da su cikin fushi. Ku fa banzaye ne wani lokacin, shi yasa tuntuni na ƙi faɗi maku wannan labarin. Ba na son wani ya ji wannan maganar domin kuwa sun riga sun gama ɓata min tarihin rayuwata.
Kamar ni a ce wai za a bani auren sadaka a rayuwata? Kamar ni a ce wai za a bani auren sadaka a ƙauye? Haba, mutanen nan sun gama cutata a duniya. Haidar ya ce da shi, to da aka zo maka da amaryar ka ganta me ka ce mata? Hamid ya harare shi ya ce, ni ne ma zan tsaya ganin irinta? Bari ka ji in faɗa maka, ni ko sunanta ban sani ba har yanzu. Mustapha ya ce da shi, aiko don tarihi ma da ka tsaya ka ganta, amma ina amfanin a ce mutum ya yi aure har su rabu da matar a ce ko sunanta bai sani ba, ballantana ya taɓa ganinta, yanzu ko magana ba ku yi ba. Amir ya yi tsaki ya ce da shi, ba ku da hankali friends, to wai ko nufin ku in tsaya su ji daɗin liƙa min ita in rasa yadda zan yi? Su fa ƙauyawan nan in suna wani abu idan aka baka labari sai ka ce ƙarya ne. Kawai ina nan ina shanawa ta a campus, 'yan mata suna yi da ni, a ce kuma na auri wata 'yar ƙauye, to in kai ta ina? A wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne. Idan na sake ma aka samu labari na san wata bebe har mujalla sai ta kai labari na ta tona min asiri. Haidar ya tattara hankalin shi ya ce, to ita dai rayuwa kamar idaniyar ruwa ce, ba a sanin inda take bullawa. Ni a gani na da aka yi haka da ka daure ka tsaya ka ganta, mai yiwuwa ta haɗu kai ne baka sani ba. Wataƙila da a ce ka tsaya ka ganta ka ji ta yi maka, kaga sai ka taho da abarka gida ku zauna ka huta da wannan wahalar da kake yi wajen 'yan matan jami'a kullum. Amir ya dakatar da shi ya ce, ba na son irin wannan maganar Haidar, kai ma ka san cewa ko na ganta ba zan so ta ba. Ba fa irin 'yan matanmu ba ne masu zafi da nan cikin campus. Na faɗa muku 'yan ƙauye ce, wai ku ba ku taɓa ganin 'yan matan ƙauye ba ne da za ku dame ni? Abokan shi suka sake fashewa da dariya suna ihu. Su duka abin da ba su sani ba shine wannan baƙauyar yarinyar da suke yi wa dariya tana nan a kusa da su, ita ma ta dawo birni ta zama 'yar jami'a. Sai da hankalin kowa ya kwanta komai ya lafa, sannan mai unguwa Mutawakil ya samu wata rana da daddare ya je Turunkawa domin ya ba Malam Kalla haƙuri a bisa wannan wulaƙanci da Amir ya masu. Bayan tsofaffin biyu sun gama gaisawa sai Malam Mutawakil ya ce da Malam Kalla, na zo neman afuwa ne akan laifin da muka yi, tun tuni nake so in zo, to amma tun da wannan abu ya faru ban ƙara lafiya ba. Ciwon hawan jini na ne ya taso min, sai yanzu na samu sauƙi na ce bari in so neman afuwa, don Allah ku yi haƙuri. Malam Kalla ya ce da shi, kada ka damu Malam Mutawakkilu, domin duk muna da labarin abin da ya faru tsakaninka da wannan yaro. Kai kanka an ce babu irin rashin kunyar da bai yi maka ba a nan akan wannan magana. Su abu ne dai duk mun yi shi cikin rashin sanin abin da zai biyo baya. Ka san cewa su irin waɗannan yaran da ke maraya ba fa irin yaranmu ba ne na nan ƙauye, su yara ne da idanunsu suka buɗe, abin da suke so to shi suke so, abin da kuma ba su so to fa ba su son shi. Malam Mutawakkilu ya ce, to in ban da lalata irin ta ɗan zamani, mahaifin nan nasu ya rasu, yanzu in ban da wannan karatun da suke yi babu wata sana'a da suka dogara da ita sai shegiyar ƙarya cike da ciki. To na ga cewar in aka bashi wannan aure sai kamar taimaka mashi aka yi, kaga ya huta da irin wannan auren nasu na ƙarya, a yi ta kashe kuɗi a banza ana wani jera akwatuna da kayayyaki. Malam Kalla ya ce, kai ne kai kenan ka san haka, to amma su ai ba za su taɓa fahimta ba. Abin da suke so a ransu shi za su yi, ko iyayensu yarda ko ma kada su yarda. Mai unguwa Mutawakkilu ya yi tsaki ya ce, ku yi haƙuri Malam Kalla, wannan abu dai ya riga ya faru. Ba komai, mu tuni mun haƙura da wannan magana, dama yanzu ma yarinyar tana can sun koma Zaria ita da ƙanwar tamu gwaggonta Hajiya Uwani. Karatunta ma za ta ci gaba da yi, zuwa gaba idan ta samu wanda take so sai a yi mata auren, wannan abu ya wuce. Ya sa hannu a aljihunsa ya ciro kuɗin sadakin da Malam Mutawakkilu ya bashi tun a ranar da aka ɗaura auren. Ya ce, ga kuɗin sadakinka da ka bani, dama ina ta so in aika maka da su. To hali bai samu ba. Mai unguwa Mutawakkilu ya ce, haba Malam Kalla, ai ka san baya halatta a karɓi wannan kuɗi, saboda ita yarinya tana da rabin sadakinta a shari'ance kasancewar auren da aka ƙulla, saboda haka wannan kuɗi a bar su. Malam Kalla ya ce da shi, a'a Malam Mutawakkilu, ai ba zai yiwu ba a ce za a bar su gaba ɗaya ba, sai dai a karɓi rabin. Wallahi malam ba zai yiwu ba in karɓi waɗannan kuɗin, na bar maka su a ba yarinyar har ga Allah.
Malam Kalla ya godiya, sannan ya gungura Malam Mutawakkili kekensa ya raka shi har bayan gari inda zai kama hanyar komawa gidan rijiya. Wata ɗaya kenan da fara karatun Sadiya a Jami'ar Ahmadu Bello. Wata rana wani malami ya ba su aikin bincike, ya ce su je labirari su yi nazari su zo mashi da amsa. Sadiya ta ɗauki littattafan karatunta ta rungume su a ƙirji ta nufi labirari. Tana tafiya sannu a hankali sanye da baƙaƙen kayan ta, riga da siket masu faɗi da kuma gyale waɗanda suke ƙyalƙyali suna ɗaukar idanu idan tana tafiya. Waɗannan kaya suna matuƙar fitowa da Sadiya kyakkyawar surarta, musamman farar fatarta da kuma yalwataccen baƙin gashinta. Sadiya ta shiga cikin ɗakin karatun wanda ke cike maƙil da ɗalibai maza da mata. Kowanne a zazzaune suna karatu, waɗansu kuma suna a tsaye jikin motocin da ke cike da littattafan nau'i daban-daban da kuma kantoci. Suna dubawa suna neman littafin da suke so su karanta. Sadiya ta nufi ɓangaren da ake adana littattafan shari'a. Ta fara dubawa sannu a hankali tana neman littafin da aka ce su neme shi, su yi nazarin wasu tambayoyi da za su rubuta amsoshinsu. A daidai lokacin da take kan duba littafin ne sai ga Amir kamar an jeho shi ya shigo cikin ɗakin karatun, shi ma ya zo zai yi nazarin wani littafi da aka ba su aiki a ciki. Amir ya wuce ɗaliban da ke zazzaune nufi ɓangaren da Sadiya ke tsaye ta ƙura wa littattafan idanu tana ƙoƙarin gano wanda take nema a ciki. A daidai lokacin ne Amir ya samu kanshi tare da wata kyakkyawar budurwa wacce ke tsaye a gefen shi tana kallon littattafai, bata san cewar ya zo kusa da ita ba. Amir ya bi ta da kallo cikin tsananin kaɗuwa, domin kuwa tun da yake a duniya bai taɓa ganin budurwar da ta sa zuciyar shi ta dabirshe ba a kallon farko sai wannan budurwar da ke tsaye. Zuwa can kuma sai Sadiya ta gano littafin da ta zo nema, ta kai hannu ta turo shi a cikin kanta, sannan ta fara waigen inda za ta zauna ta yi karatun a cikin babban ɗakin. Sai a lokacin ne ta lura saurayin da ke tsaye ya ƙura mata idanu ko kifta a baya yi. Suka kalli juna, Amir ya yi mata murmushi, Sadiya ta kawar da kanta ta yi tafiyar ta zuwa inda za ta zauna, domin kuwa ba kula samari ta zo yi ba, karatu ta zo yi a halin yanzu. Sadiya ta zauna cikin nutsuwa ta buɗe littafin ta fara karantawa. Amir da ke nesa ya ci gaba da kallon ta, domin kuwa bai taɓa ganin abin da ya birge zuciyar shi a ganin farko irin wannan budurwa. Tun da yake duniya bai taɓa ganin mace wacce ke saurin tafiya da zuciyar ma'abocin kallon ta ba irin wannan budurwa. Ga ta kuma da nutsuwa ba ruwanta da kowa, ga ta can a zaune ta samu wuri ita kaɗai ta yi nisa da inda sauran ɗalibai suke zaune. Ga ta can zaune sanye da kayan mutunci kuma da ganin kyanta irin shi ne kyau na halitta, babu wani alamar ƙyale-ƙyale a fuskarta. Kai babu shakka irin waɗannan 'yan matan ba su da yawa a duniya. Amir ya tabbatar wa zuciyar shi yana kallon ta. Ya yi sauri ya ɗauki littafin ya nufi inda take zaune ya zauna a kusa da ita. Sannan yi masa magana a sanye ya ce da ita, "Baiwar Allah, ba za ki damu ba idan na maƙwabce ki?" Sadiya ta girgiza kanta ba tare da ta ɗago kanta da sake kallon shi ba. To amma kuma a jikinta ta san cewar wannan saurayin ita ya ƙura wa idanu. Nan da nan ta ji ranta ya ɓaci, domin kuwa ba ta son saurayi ya dame ta, kuma ba ta son a ƙura mata idanu ana kallon ta. Ta ɗago kai suka haɗa ido ta ce da shi, "Gaskiya ba na son kallo malam, da za ka bar ni in yi karatu na da na so." Amir ya tambaye ta cikin murmushi, "Laifi ne don mutum ya tsaya kallon kyakkyawa irin ku, musamman a irin wannan zamani da irin ku ba su da yawa a duniya?" Sadiya ta harare shi kawai, alamar ita ba irin 'yan matan da Amir yake yaudarar su da kalamai ba ne suna ruɗewa a kan shi. Ita wannan mace ce mai tsananin hankali da kuma zurfin tunani. Shi kanshi Amir ya fahimci haka a lokacin da ta sake ɗago kai ta kalle shi a tsanake ta ce da shi, "Idan ba za ka damu ba, don Allah ka bani wuri in yi karatu. Idan kai ba karatu ya kawo ka ba, to ni shi ya kawo ni nan." Amir ya ji tsoro ya kama shi, domin kuwa babu wata budurwa da ta taɓa yi mashi haka a duniya. Amir yana da ƙwarjini da sa'a a wajen 'yan mata, kuma ya riga ya saba samun nasara duk lokacin da ya nemi soyayya. A wannan karan Amir bai samu nasara ba, domin kuwa ita wannan kyakkyawar budurwar bata amshe shi da hannu biyu ba. A wannan karan Amir bai samu nasara ba, domin kuwa ga wata budurwa ta na hararar shi tana sanar da shi ya tafi ya bata guri kada ya dame ta. Gashi kuma Amir ya kamu da ciwon son ta.
A cikin ɗan lokaci ƙanƙani, ba irin soyayyarsa ta wasa ba da ya saba yi yau da kullum a makaranta. Wannan soyayya ce ta gaske ta same shi ba zato ba tsammani. Ina ma a ce zai samu sa'a wannan budurwa ta amince ta so shi. Babu shakka da ba abin da zai hana bai riƙe mata alkawari ba har zuwa lokacin da za su yi aure, kuma ba zai taɓa wulaƙanta ta ba. Sadiya ta yi tsaki, sannan ta tattara littattafan karatunta da ta zo da su, ta ɗauki jakarta ta kama hanyar ficewa daga ɗakin karatun ba tare da ta sake kallon Amir ba da ke zaune yana kallonta. Amin ya yi sauri ya tashi ya bi ta a baya cikin tsananin ruɗewa. Babu shakka wani mai shi mai tsini ya soke shi a zuciyar shi, tun da yake bai taɓa jin raɗaɗin soyayya mai zugi da dafi irin wannan ba. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurari shiri na gaba.